يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, muna yi Allah godiya subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon zama a wannan yammaci na biyar na watan Ramadana domin karanta littafin Allah Alkur'ani da kuma yin fassara gwargwadon fahimta da kuma fatan aiki da abin da muka ji. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. Na wa izqala Musa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Na karatunmu yau ya fara da kissar Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa sanannen annabi ne a wajen dukkan al'umma. Annabi Musa alaihi salam yana ɗaya daga cikin manyan annabawa guda biyar: Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad alaihimus salatu wassalam. Waɗannan su ne ake ce musu ulul azmi minar rusuli, su ne annabawa masu daraja ta ɗaya. Duk sauran annabawa a ƙarƙashin waɗannan guda biyar suke. Su a cikin biyar ɗin kuma shugabansu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Musa alaihi salam ya sha wahala a wajen mutanensa. Allah ya aiko shi ga mutane kangararru, wato su ne Yahudawa, wanda ba su da biyayya, ba su da biyayya. Babu annabin da aka ɗauke shi ba a ba shi darajar shi ba irin Annabi Musa alaihi salam. Idan kana so ka karanta Suratul Baqara, ka ji labarin Annabi Musa da Yahudawa, ka ji irin yadda suka rinka masa ta'annuti a matsayinsa na shugabansu, a matsayinsa na annabinsu. Saboda Yahudu baya girmama shugaba. A cikin Suratul Baqara aya ta 55, Allah yana ba mu labari, wato a lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya je ganawa da Allah a Ɗuri Sina'a, Allah Maɗaukaki ya kira shi, ya ce masa ya azumi. Bayan ya azumi, ya je ya gana da shi. Daga baya mutanensu suka nuna su ba su ma san inda yake tafiya ba, idan da gaske ne a je da su. To aka Allah ya ba shi izini, aka zaɓi waɗansu mutane suka tafi da shi, suka je suka gana da Allah. Allah ya magana, suka ji maganar Allah subhanahu wata'ala. Da suka dawo sai suka ce fa su ba yanzu ba su gamsu ba, sai sun gan shi ƙiri da ƙiri, sai sun gan shi. Kun ga ai sun ɓaro aiki ko? Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Suka ce ya kai Musa, wai ba za su imani da shi ba sai sun ga Allah ƙiri da muzu, yana ganin su suna ganin shi.
To da suka yi wannan, yanda Annabi Musa Allah ya bayyana a gare shi ya suma, to su ba suma suka yi ba, mutuwa suka yi. Duk sai suka mutu gaba ɗaya. Da suka mutu gaba ɗaya, Annabi Musa aka sa shi a cikin damuwa. Dama ga yanda mutanen suke. Ya ce, ya Ubangiji, waɗannan mutanen kuma na taho da su, ka kashe su, yanzu in koma an ce ma mutanen su ne, ai ka ƙarasa ne a cikin damuwa. Allah sai ce to ku tashi, sai ya tashe su. Su ne mutanen da suka mutu kuma suka tashi, Yahudu kenan, misali kenan. Na biyu, suna zaune a daji, ba su da gari, ba su da gari. Akwai wani gari ana ce masa Ariha, birni ne sosai. Mutanen da ke garin kafirai ne, baƙaƙen arna ne. Sai Allah ce to ga wani gari can, ku je ku yaƙe su, ku fitar da su a garin, ku ku zauna a garin. Saboda haka ku tafi ku yi wannan. Idan za ku shiga garin, ku ce mun miƙa wuya ga Allah. Ku ce mun miƙa wuya ga Allah, wa qulu hittatun, kamar muna ce astaghfirullah kenan. Allah ya ce naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku zunubanku. Kafin su tafi garin, Annabi Musa alaihi salam da yake kabilanci ne da su, su goma, kabila 12 ne. Kabila ɗaya ce amma jinsi 12, ba sa ga maciji. Misalin da zan baku a nan shine, mu ɗauki misalin Bahaushe. Kaga yadda aka ce Bahaushe, mutumin da ke Sokoto menene shi? Na Zamfara, na Katsina, na Jigawa, babban su na Kano ko? Sai kuma wanne? Ka gan su kala-kala ko? Akwai na Kaduna. To kaga kowanne Bahaushe ne. To yanzu su Yahudawa sai ka yi 12, sunansu Yahudawa, amma yanayin karyin harshensu daban-daban. Yanzu idan mutum Bahaushe, idan ka buɗe baki kana magana, zai iya gane cewa Bahaushen guri kaza ne. To haka Yahudawa suke, sunansu 12 ne, ba su da haɗin kai a tsakaninsu. Ba taɓa samun mutanen da ba su da haɗin kai irin Yahudu ba. Komai za a yi sai an ɗauko daga ko'ina. To tun da su 12 ne, sai aka ce Annabi Musa ɗauko mutum 12 daga kowane jinsi, a ɗauko ɗaya. Aka haɗa mutum 12. Sai ce ga abin da Allah ya ce mana, zai ba mu gari, mu je mu yaƙi mutanen garin. Ku je ku dubo mana ya yanayinsu yake, mutum 12 nan. Annabi Musa ya ce to amma fa wannan sirri ne, daga ni sai ku, kar ku gaya ma sauran 'yan mutanenku abin da kuka gani, sai kun zo kun gaya mu. Da suka tafi Ariha, suka ga mutanen ƙatti ne sosai, a shi ba na wasa ba, ba ƙananan ƙatti ba ne. Da suka dawo, maimakon su je gurin Annabi Musa, kowa sai tafi wajen danginsa, yana ka mun je mun dawo, alƙuran mutanen ba za mu iya da su ba, ba ƙananan ƙatti ba ne. Sai mutum biyu ne suka riƙe amana, suka zo gurin Annabi Musa alaihi salam. Daga baya Annabi Musa ya samu labarin wayannan 12n ba su riƙe sirri ba. Riƙe sirri wajibi ne. Idan aka sanya ku kwamiti akan wani abu, to ba za ku gaya ma abokanku a waje sirrin abin da aka tattauna ba, sai wanda aka zaɓo shi ya shiga cikin wannan kwamitin, to shi ne abokin magana. Amma duk abin da yake an ware wasu mutane an yi da su, to ba sa zuwa su faɗa mana waje. Amma waɗannan mutane Suka ji suka gaya ma mutane da Annabi Musa ya tara su, ya ce to gashi an je an leƙo mana, Allah ya ce mu tafi, zai ba mu nasara, zai ba mu nasara. Saboda haka suka ce ai na ai muna da labari, ai ba abin da za ka ɓoye mana, kar ka mana wutar rufa-rufa, an gaya mana mutanen ƙatti ne, ba za mu iya da su ba. Ya ce a Allah ne mai ba da nasara, ai ku zo mu tafi, Allah ne mai ba da nasara. Kuna fahimtar yadda ba sa girmama shi ko? Ya ja hankalinsu ne suka tafi ne. Ya ce to Allah ya ce in za ku shiga garin ku ce hitta hitta, ma'anar Allah ka yafe mana ka ba mu nasara. Sai suka je suna ce hinta hinta hinta, ƙwaya ƙwayan hatsi. Ka ga da suka dinga ko? Saboda haka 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 dai suka kasa shiga wannan garin, suka sake zama a daji suna shan wahala. Allah Maɗaukaki tausaya musu, ya dinga aiko musu da tsuntsaye, suna kama tsuntsaye su salwa, su tafakara, su tattabara, ga su nan a daji, sai su ta kama suna gasawa suna ci. Ana nan sai suka ce ai su sun gaji da irin wannan abincin. Ina son ku fahimci irin yadda Yahudu suke ne. Suka ce sun gaji da irin wannan abincin. Haka Annabi Musa dinga shan wahala da su. A lokacin da suka ce suna buƙatar ruwa, Annabi Musa ya roƙa musu Allah su samu ruwa. Ya yi addu'a, Allah sai ce masu to ga wani dutse can, ka ɗauki sandan nan naka ka daka, ruwa zai fito. Annabi Musa ya san idan ya daki dutsen ruwa ya fito, guri ɗaya akwai rigima. Sai ya daki dutsen, Allah sai ya fitar da ruwa kai 12, saboda wannan ba zai sha a gurin wancan ba, wannan ba zai sha a gurin wancan ba. Saboda haka fanfajarat minhu 12 ainan, sai aka samu kai 12. Sannan fa aka zauna lafiya. Sannan ku tuna a cikin Bakara ɗin an kawo labarin inda wani aka kashe mutum, aka zo aka jefar a ƙofin gidansa. Yahudu akwai hasada, suna iya kashe mutum saboda baƙin ciki da hasada. Aka kashe wani mutum mai kuɗi ne a garin, ga Yahudu ga baƙar rowa, yana da kuɗi amma ba taimakon kowa. Sai mutane suka kashe shi, sai aka jawo gawansa aka ajiye a ƙofar gidan wani. To kaga mutum buɗe gida aka samu gawa a ƙofar gidansa, ai ya shiga matsala. Saboda haka hankali ya tashi, suka samu Annabi Musa suka ce ya za su gano wanda ya kashe wannan mutum. Annabi Musa ya ce bari ya tuntubi Ubangiji subhanahu wataala. Shine Allah subhanahu wataala ya ce fadbahu baqara, ku yanka saniya. Annabi Musa ya ce musu Allah ya ce ku yanka saniya. Me suka ce? A tattakhiduna huzwa, yanzu izgilanci kuma za ka mana? Kuna fahimtar Yahudu ko? Su suke gama Annabi Musa fa, izgilanci za ka mana, an kashe mutum, mun ciya za mu gano wanda ya kashe mutum, ka zo kana magana a yanka saniya. To wannan shine irin izgilancin da Yahudawa suka rinƙa ma Annabi Musa alaihi salam. To shine a cikin wannan su aya aka gaya mana wani daga cikin izgilancin nasu. Allah ya ce wa idh qala Musa liqaumihi, ga tuna lokacin da Annabi Musa ya ce da mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, lima tu'udhuna ni, me yasa kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, kun san ni manzon Allah ne, in ji Annabi Musa alaihi salam, kuma ku dinga cutar da ni? Yanzu ku dinga cutar da annabin Allah? A wanda masu tafsiri suka ce ko ya je na wanka ne a rafi, da ya je na wanka a rafi, saboda shi kullum Mumini yana da jin kunya, yana kame jikinsa. In ya je wanka, kun san irin wankan da ake a rafi ai ko? Wannan ya tsuguna a can, wannan ya tsuguna a can, wannan ya tsuguna, ana wanka. To shi baya zuwa wanka cikin cincirindo, sai ya samu lokaci ya je wankansa. Kuma baya wanka inda za a iya ganin tsiraicinsa, sai ya samu gurin da ya tabbatar ba ganin tsiraicinsa. Kuma baya buɗe cinyoyinsa, zai haɗe su. Sai Yahudu suka ce, kai, wannan mutumin din da aka yana da gwaiwa, shi sa ke ɓoɓɓoye kan shi. Gani? To kayansa dai cire yana wanka, sai suka je suka kwashe kayan, suka je suka kwashe kayan. To miƙe wanda zai yi a nan ne jikinsa ya bayyana. Allah ya so ya nuna musu cewa dai abin da suke zarginsa da nakasa bai da ita. Kun fahimci yadda Yahudu suke wulaƙanta shugabanninsu ko? To saboda haka Yahudu haka suke, ba sa girmama shugabanci. Dalilin nasararsu na farko shine wannan, ba sa girmama shugabanci, ba su da haɗin kai. Kun ga su 12 nan ba za su iya haɗuwa ba, ko waɗanne ɓangaren su daban. Na uku, ba sa taimakekeniya, wannan ya taimaki wannan, wannan ya taimaki wannan. Yahudu ba sa yi. A tarihin ba Yahude ba zai ɗauki abincinsa ya baka ba an ba shi ya gayyace ka ba. Kuma an ce har yanzu haka suke. An ka zo gidan ba Yahude yana cin abinci, sai ɗauko jarida sai ya baka. You have a newspaper? Read. Shi yana cin abinci, kai kana karanta newspaper. Ka ji shaidani, saboda ba shi gayyace ka ba, mai san da zuwanka ba, shi abinsa ba zai shiga hannunka ba. Duk wanda zaka siffanta shi da rowa, to a bayan Yahudu yake. Duk wanda zaka siffanta shi da rowa, a bayan Yahudu yake. An dai rowa ce, to a bayan Yahudu yake. Ba sa taimakekeniya, ko aro ba sa bayarwa. Sannan wani illa nasu, ba su da sirri, ba su da sirri. Yahudu kar ka gaya masa abu ka ce wannan ma sirri ne, zai iya gaya ma wani ya ce amma fa sirri ne. Yahudu kenan. Kuma Yahudu yana da rashin amana, yana da rashin amana. To shi ne Allah Musa yake cewa, ya za ku cutar da ni alhalin kun san ni ma'aikin Allah ne a gare ku? Allah ya ce falamma zagu, da zuciyarsu ta karkata ba wajen gyara suke so ba, sun fi so su yi abin da bai dace ba. A zagallahu qulubahum.
Na'am.
Allah sai karkatar da zuciyarsu inda suka dosa. Kun san ko yanzu ana samu a makaranta, wasu 'yan makaranta su ware kansu, wasu na can suna ƙoƙarin karatu yadda za su fita da sakamako mai kyau, su kuma suna makaranta suna shigantaka, su ne fitina a can, su ne fitina a can, ƙarshen ta wasu masu an kore su. Kaga abin da aka yi su su yi, ba su sa hankalinsu a abin da aka yi su yi ba, sai suka sa kansu a hanyar da za su ci baya ba su ci gaba ba. To saboda haka idan mutum yana son Allah ya sa masa imani, to sai ya kama hanyar imanin. Fi qulubihim maradun wa zadahumullahu maradan. Inda ka karkata, to nan Allah zai tura ka. Idan ka karkata wajen mutanen kirki, to sai Allah ya sa ka a cikinsu. Idan mutum ya karkata wajen mutanen banza, to sai Allah ya haɗa shi da su. Allah ka tsare mu. Wallahu la yahdi qawmal fasiqin. Allah maɗaukaki ba ya shirye da mutane waɗanda suke fasikai. Yan uwa masu girma, idan ka duba tarihin irin wannan halaye na Yahudu, sai ka kwatanta su Da mutanenmu na arewa a Najeriya, kusan muna da ɗabi'a iri ɗaya da Yahudu. Duk wanda yake ɗan arewa a Najeriya ya san arewa kullum ci baya take yi, ba a ci gaba ba. Duk ɗan arewa zai gaya maka wannan. Arewa kullum lalacewa take yi, ba ci gaba ba, saboda ba a sanya tsarin da za a samu ci gaba ba. Tsari ne na farko, babu girmama shugabanci. Yanzu a arewa ban san wani shugaban da zaka ce ana girmama shi, in ya ce a yi a yi, in ya ce a bari a bari. Gwamna ne? Sarki? Waye? Ana girmama mai unguwa? Ana girmama sarkin gari? Wa ake girmamawa? Ana girmama shugabanni? Ba a yi, ba a yi. A ce wannan sarkin musulmi ne a arewa, kowane musulmi ke girmama shi? Sai wanda ya ga dama. Ba mu san matsayin shugabanci, me ake nufi da shugabanci ba. Ba an ce maka shugaba sai ya zama kaman bayi da laifin komai sannan zai faɗa a yi ba. Harkan shugabanci daban, harkan halayen shi daban. Abinda zai shugabanta a samu nasara shine, ba wai sai halayensa sun zuwa sun fi naka kyau ba. Shugaba jagora ne. Yanzu kamar direba a shiga mota, direba yanzu direban da ya fi mutanen motan kirki ne? Ya fi su? Ya fi su nagarta? Bai fi su nagarta ba, amma shi ke riƙe sitiyari. Amma zai duk lalacewarsa ne zai tuka su ya kai su garin da za su ne aiko. To shugaba aikinsa kenan. Kuma shugabancin nan mataki-mataki ne. Amma mu haka Allah ya mu, ba mu san girmama shugabanci ba. Shi ne karaya ta farko. Ba wanda zai iya haɗa kan mutane, kowa yana jin ba zai bi wani ba. Ni ba zan bi ka ba, kai ba za ka bi ni ba. Ba wanda ya sai ce ga tsarin da za a bi a tafi a kai. Wannan sai arewa. Duk wata ƙabila da ka sani, shugabanni za su iya tsaya su fitar da wasu mutane ta a siyasa ɗin nan, ko a ce ga wanda zai tsaya takara. Amma muna da wannan arewa, su wane ne masu fitar da ɗan takara? Ko abin da ya ga dama yake yi, kowa inda ya sa gabansa daban. A arewa sa samu 'yan takara guda biyar ko shida a kacancana ƙuri'a ɗin gaba ɗaya, shi kenan. Ka gwammace wani can wanda ba shi bai zai ɗauka. Ɗan arewa ya fi son nasa na wani ya samu da a ce nasa ya samu. To kaga mun yi kama da Yahudawa ko? Sannan za ka samu ɗan arewa ba ida biyayya akan duk wani abun da wani zai ce masa yana gaba da shi ga yadda zai yi. Ɗan arewa bai da wannan. Ka ɗauki misalin sana'a. Sana'a, a kai yara gurin sana'a, ba za su girmama wanda yake koya musu sana'a ba, ba zai hukunta su a goya mishi baya ba. Yanzu da aka yaro koyon kanikanci, 'yan kudu za ka samu an yi kuskure, za a kira iyayen nema a gaban suna hukunta shi, kuma suna sun gode. Haka ne, suna sun gode. Amma ɗan arewa fa sai watsa masa da zubanarsa, sai aikin banza, akan wannan za ka dinga wulaƙanta ni, za ka dinga wulaƙanta ni. Iyayen kuma ba za su ɗauki mataki ba.
Za su ɗauki mataki ba. Ba za ka masa faɗa ka ce ga yadda za ka gyara kaza da kaza ba. Na taɓa ganin wani direba yana tuka tirela, mai gidansa ya masa faɗa akan yadda yake riƙon mota. Yana masa faɗa, ba ya ce ba haka nake so ba, ba haka za ka yi ba, ba na son kaza da kaza. Ƙarshe sai jefa masa kullinsa, ya ce kai ga tsiyarka nan, ga tsiyarka. Wa yake a cikin tsiya a cikin su biyun? Mai motar ne ko direban? Shi fa yana da mota ba ma ɗaya ba, motoci. Amma direban ne motar da yake tuƙa yake riƙe da iyalansa, amma ya jefa ya ce ga tsiyarka. Wannan sai ɗan arewa ya ce ga tsiyarka. Ɗan arewa hatta malamai ba sa girmamawa, ba wanda ya fi ƙarfin a zage shi. Ba kuna duba social media ba? Duk duniya na ba ku assignment, ina ne ake caccakan mutane a zage su a social media sama da arewa? In baka taɓa bincika ba, ka je ka bincika. Na baka wannan assignment, duk duniya ka bincika ka ga ina ake caccakan mutane a social media. A caccaki malami, a caccaki shugaba, a caccaki gwamna, a caccaki sarki, sai ɗan arewa. To wannan shine tushen mu. Babu wani wanda ake girmamawa, kuma abin kullum ƙaruwa yake yi. Rashin girmamawan ya koma hatta cikin dangi. Yau a cikin dangi babba ba girmama ƙarami, ba girmama babba, ba ruwansu da wannan. In kana da shi a girmama ka. Yau girmanka ya danganta ga abin da ka mallaka ne ko abin da kake bayarwa. Sai ka ji yaro ya ce to me yake min, me yake bani, ina ruwana da shi? Ko ba ka wani me yake mun, me yake bani, ina ruwana da shi? Wato in yana masa, in yana bashi, shi ne zai saurare shi, kuma shi ma ya daina bashi zai zage shi. Ya za a ci gaba da haka rayuwa? Abu na uku, mutanen arewa shugabanni ba su damu da na ƙasa da su ba. Shekaran jiya na gona ba a China, abin nan ya bani sha'awa. Wata masana'anta ce aka yi ta China ce ko Japan ne na manta, ta koya wa matasa sana'a. Wallahi an ka gani sai ka kusan zuba da hawaye. An tara matasa sama da 10,000. Ma'aikata ce guda aka shirya ta da kekuna da kayan ɗinki da komai. Yaro zai zauna ya koyi sana'a. Yanzu kaga akalla yara 10,000 an koya musu sana'a. Wani gurin kaga ana koya musu yadda ake haɗa kwamfuta, wani gurin ana koya musu yadda za su yi ƙere-ƙere. Akwai wadda na gani ake koya musu da ake ƙera hita, wannan hita. Akwai wanda ake koya musu da ake ƙera bel. Yara su taso ba zaune gari banza, kowa sai an koya masa sana'a. Da mu da China suwa suka fi yawa? Suwa suka fi yawa?
Sun fi mu yawa.
Ba sun fi mu yawa ba? To kuma suwa suka fi zaune gari banza? Eh?
Mu ne.
Mu manyan ba za su kirkiro sana'ar a koya matasan sana'ar ba. Abu na huɗu, su matasan ba a shirye suke su koyi sana'ar ba. Matashin arewa baya son ya sha wahala, shi yana so ne ya ji daɗi, ya tashi lokaci ɗaya. In ka ce masa zo ka koyi sana'a, ka ɗauko yaro ka kai shi wajen mai gyaran janareto, ka ce ga shi ka koya masa gyaran janareto, kai za ka biya a koya mara.
Ka ɗauko shi a motarka, ka zo ka ce ka kawo shi akwai mai janareto, gyaran janareto, ne ta ba zai ƙara dawowa ba, kuma sai ya zage ka, ko ba ka ne? Sai ya zage ka, ka ji ma raina hankali, shi yana da mota yana kaza kaza, wani ya kawo ni koyi gyaran janareto, me zan ci da gyaran janareto? Abin da yaro zai faɗa kenan. Ko ka kai shi wajen tela, ka ce gashi na a koya masa tela, zai yi? Eh? Ba zai ba, saboda yaran sun zaɓu su ji daɗi. Saboda haka ƙananan sana'a gurinsu ba za ta yi ba, ba za su koyi sana'a ba. Al'umma kuma idan ba za ta dogara da kanta ba, to an shiga matsala. Kisa in ka arewa yanzu kusan kashi 60 cikin 100 mabarata ne, kusan kashi 60 cikin 100 mabarata ne. Ba su dogara da kansu ba, ba su dogara da abin da suke samu ba. Akwai mai bara, babban mai bara, yana bin ofis ofis, yana bin gidan manyan mutane. Wannan suna nan daban, sai ka zo arewa bai da aikin komi, amma zai je ofis sai ka samu masa kwangila, a samu masa kwangila, aikinsa kenan. Wani kuma ya dinga bin gida masu kuɗi kenan, ya je nan ya zo na ya tumasanci, gobe ya je gidan wancan. A haka zai ta rayuwarsa, shi kuma baya saye baya sayarwa. Waɗansu kuma suna nan sun kama sana'ar da suka mata riƙon kai na kashi, ba su riƙe ta da kyau ba, sana'ar ta lalace, sun koma inuwa sun zauna. In wannan ya zo shi ma, da Allah ban karyawa fa, da Allah kaza kaza kaza, da Allah kaza kaza kaza. Ba su ne mutane irin mutanen arewa nan ba. To in ka bi wannan lissafin da ya gaya maka, sai ka samu kashi 60 cikin 100 ba su dogara da kansu ba, ba su dogara da kansu ba. Ko bara ake a ɓoye, ko bara ake na hikima, ko bara ake na gardagar. Yau a masallatai idan ka lissafa mutum 100 da za zo masallaci su yi bara, nawa za ka samu bahaushe? 90 da nawa? Da shida? Da bakwai? Idan mutum 100 suke bara a masallaci a lokaci daban-daban, kana lissafawa wace kabila ce, sai ka samu akalla 97 bahaushe ne, ko ba haka ba ne? Kusan in ka ji bara ma kawai tsammanin ka bahaushe ne, saboda shi ne bai da wata ajanda, ba a jin kunyar ya fito ya bara. To yasa kullum baya baya muke yi. Sannan gashi ba mu da tsari na tattali. Alhammu falaham, idan matashi ya fara samu, Allah ya buɗa masa yana samu, to bai san me kamata ya fara yi ba. Sai ka yana huci, yana kaɗa ɗan makulli, yanzu ya kamata ya samu mashin roba roba ko ya hau, ya kamata ya sayi handset ta 100,000 ko yana da gida ita, yanzu ya fi ƙarfin riƙe Nokia, ya sayo mai shafe-shafe, shi ma yanzu ya fara tasowa. Ko ba ka rayuwar tamu take ba? Ina gaya mana inda muke ne ai, don kar mu yi mamakin lalacen da muke kullum. Gashi nan yaro bai da tattali, bai san me ya kamata ya fara samu ba. Maimakon ya tattalin yana sana'a za ta bunƙasa, ya ɗan buga ƴar baca, yana ɗan cajin waya ko yana aski, bai san me zai kamata ya fara mallaka ba, bai san me ya kamata ya fara mallaka ba.
Mutum sun samu gurin kasa kaya a bakin kasuwa, ba wai tunaninsa ya zai samu shago ba, baya wannan tunanin, baya tunanin ya zai samu hayan shago a kasuwan, ya zai mallaki shago. Sai sun sha wahalan kasuwa shekara 10, shekara 15, sai a zo daga baya sai a kore su gaba. Wasu zo su masu tattali sun gina shaguna, sun sayi shaguna, kai ka tashi a tutar babu. Sai a farka da magana, mu ne fa asalin kasuwan nan, mu ne asalin kasuwan nan. A nan kasuwan ku ba an yi haka yi ko? Shekaru 20 da wani abu baya na ce musu, to kun ga wannan kasuwar, gari yana bunƙasa, to kasuwa fa za ta bunƙasa ita ma, gwamnati za ta waiwaye ta. Wannan rumfunan naku na karabiti, to kana kasuwanci ga dinka tattalin yanda idan gwamnati zo ta gina shago ka mallaki shago. Yanzu da aka shagunan mutum da suka rage a ciki mutanenmu, kashi 70 cikin 100 ba sun ba an kore su kasuwar ba, sun sake kuma bakin titi kuma suna tamfararin. Yau a zo a kore su, gobe yan shara zo su kwashi kayan. Ya gwammace haka, gara zai ƙara aure ya batta a gida. Bai san yaushe kamata ya ƙara aure ba, bai san me ya kamata ya mallaka sannan ya ƙara aure ba. Baka kafafunka su tsaya ba, amma kana ƙara overload, ko ba shi ba ne? Kana ƙara makanka overload, kana ƙara ɗaukar makan kaya. Wani auren ma lokaci ɗaya kawai za a shirya kawai. Wata yarinya ce ta zo ciniki shago kawai sai ce ya dai wannan iriyan wa ne, ga tabin basu suka na mutane. Bai fara tunanin ya za a yi shagon ya ƙaru, yara suna makaranta, a ƙarshen da baya da gidan da zai zauna, duk ba damuwarsa ba ce. Na ga bahaushen da ya mata uku, kowace a gidan haya take. Gafata malam, mata uku, kowace a gidan haya take. Bai yi tunanin ya gidan kanshi ba, bai yi tunani ba. Kowa so yake bayyana kansa shi mai jin daɗi ne. Haka rayuwar mu take, da yara da manya a nuna jin daɗi. Ka duba shugabanninmu mana, gwamnoni, motoci nawa ne suke bin su in za su fita rangadi? Mota nawa? A tara mutane da yawa suna bin mutum ɗaya. Me za ka yi da su wani tarin mutanen nan? Sai ka zama arewa za ka samu irin wannan. A kudu ba za ga irin wannan ba, ko suna yi? Ba sa yi, ba sa yi. Sai ka zo arewa, ka je Saudiya ko ka je Amerika ko England, ka ga shugaban ƙasa ko gwamna, mota nawa suke bin sa? Eh, akwai wannan tarin da ake bin sa? Babu. Sai arewa. Yanzu a ta malamai a arewa ba bar su a baya ba. Ka ga malami da convoy, ina dan agaji, akwai dan agaji a bayana. Ka ga yan agaji ana jiniya, ana buɗe ƙofa, ana sarawa. Sai Allah sarki arewa kenan. Ka je Saudiya ka ga malami, wa ke buɗe masa ƙofa? Ga su Bandar Khalil na, ga su Mahir, mutum da ɗan shishiyar mota masallaci, limamin harami, amma shi dai buɗe mota sai shiga ya fakin ya shiga masallaci. Amma ga da ake bin malami, a gyara masa kujera, a gyara masa riga, a gyara masa kaza. Ɗan arewa kenan. In baka yi fariya ka yi girman kai ba, to ana ganin baka isa ba. Saboda haka yan uwa, dole ne mu sha wahala. Yau gashi yan arewa tamu komi baya baya yake yi, baya baya yake yi. Sai da mu ta addu'a, Mu nemi taimakon Allah subhanahu wataala. Abu ne tun da ba ɗauko gyaransa tun da farko ba, yanzu ka ga gyaransa zai wahala ko? Eh, gyaransa zai wahala. Allah ya shirye da mu. Na'am, bismillah.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Na'am. To wanzu kuma magana ne akan Annabi Isa alaihi salam. Mun kare magana akan Annabi Musa alaihi salam. Allah maɗaukaki yana ba da labarin Annabi Isa, kamar da na ce da zo yana daga cikin ulul azmi minar rusuli. Annabi Isa alaihi salam shine Allah ya halicce shi ta hanyar da ba haka aka saba halittar mutane ba, ma'anan haihuwa. Allah subhanahu wata'ala yana da hanyoyi daban-daban da yake halittar mutanensa. Annabi Adamu alaihi salam kuma an halicce shi ba uwa ba uba. Annabi Adamu shi kaɗai ne mutumin da aka halicce shi a babbansa, ba a jariri yana girma kaɗan-kaɗan ba. Isa Annabi Adamu aka ce an halicce shi a yanda ka gan shi ɗin nan, a haka aka halicce shi. A babban mutum aka busa masa rai ya tashi, bai san rayuwa na jarirai ba, bai san rayuwa na cikin uwa ba, bai san na jarirai ba, bai san na ƙuruciya ba. A adal ɗinsa ya tashi, a babban mutum ya tashi. Ka gani? Matarsa kuma Hawwa'u, daga jikinsa kuma aka fitar da matarsa Hawwa'u. Kaga ita ma daga jiki ɗaya ta fito, ba daga jiki biyu ba. Annabi Isa alaihi salam shi kuma Allah ya halicce shi ta hanyar uwa babu uba. Isa kaga a bayan mun karanta cewa ana danganta ɗa da mahaifinsa, ba a danganta ɗa da uwa, ba a danganta ɗa da uban da ba shi ya haife shi ba. Amma Nabi Isa kaga tun da an halicce shi ba uba, to kaga duk da kaji sunansa sai a ce mai Isa ibn Maryam, Isa ɗan Maryama, saboda ba a halicce shi da uba ba. Da wannan ne sa Yahudawa suka masa wulaƙanci, suka ce to ɗan da ba san ubansa ba, me sunan shi? Abinda suka ɗauka irin mace ta yi fasikanci ta haihu ɗin nan, saboda kun san haihuwarsa akwai mu'jiza a ciki. Kun san mahaifiyarsa ta fita daji ne ko? Ta yi naƙudarsa a daji, ta zo da shi gida. Mun san hankali ya tashi aiko? Siya Maryam, amma anna laki hada? Eh? Ya Maryamu, daga ina ka samu wannan? Ma kana abuki mara sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Maryamu, an san ke yar mutanen kirki ce. Mun san babanki mutumin kirki ne har ya bar duniya. Mun san babanki, babanki limami ne na babban masallaci, mahaifiyarki babbar malama ce mai hidima ga addini, a bar koyi ta, amma ke ya kika zo da wannan? Saboda haka ta ce fa asharat ilayhi ko qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Shi don kuna son ansa ku ji daga bakin jaririn gashi nan. Me ya ce musu?
Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani. Haka ya dinka bayani. To yana ɗaya daga cikin jarirai 'yan kaɗan a duniya da suke magana suna jarirai. An halicce shi ta hanyar mu'jiza. To shi ne ake magana a nan. Wa idh qala Isa ibn Maryam alaihi salam, su lokacin da Yahuda suka wulaƙanta shi a matsayin ba a san baban shi ba, su kuma mabiyansa wai a ƙoƙarin kare shi sai suka ce Allah ne baban shi. Kun ga ai an kwata, an ƙara kwatawa kenan ko an ƙara kwabawa kenan. Sai zama har gara ma maganar na farko ma akan na biyun. Ka ce Allah ne baban shi, ai harka ta lalace. Allah yana haihuwa ne? Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wa lam takul lahu sahiba. Allah bai da mata, ballanta a ce ga ɗan shi. To amma a yau kiristoci da dama a haka suka tafi, a haka suka tafi. Za su ce maka Isa ɗan Allah ne, wal iyazu billah. Allah ya ce na jin ciwon wannan magana. Ya ce la taqulu thalatha intahu huwa khairun lakum. Ku daina cewa Allah uku ne, wallahi ku daina, ya fi muku alheri. Idan mutum ya mutu ya tafi gaban Allah yana cewa Allah ba ɗaya ba ne, Allah biyu ne ko uku, wallahi ya shiga uku. Ku daina, ku daina. Allah na cewa sama sai ta yi kamar za ta faɗo saboda jin takaicin inda aka buɗe baki aka ce Allah biyu ne ko Allah uku ne. Wannan kalmar tana ciwo a sama. Duk inda wani mutum a duniya ya buɗe baki ya ce Allah biyu ne ko Allah uku ne, to kamar yana girgizo sama ne. Allah na tuba, yau masu faɗin wannan wasan adadinsu, eh? Ba wani san adadinsu. Amma babu inda Annabi Isa alaihi salam ya ce Allah ne baban shi, babu. Allah bai taɓa haihuwa ba subhanahu wa ta'ala. Allah bai taɓa riƙan mata ba. Allah ya ce dukkanmu bayan Allah ne, dukkanmu bayan Allah ne, da mala'iku da mutane duk bayan Allah ne. Ya ce ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum, sai ni manzon Allah ne a gare ku, Allah ya aiko ni, musaddiqan lima bayna yadayya, ina gaskata littafin da ya gabaci zuwa na, min at-taurati, na ga at-taura, domin at-taura ya riga Linjila zuwa. Akwai sufu Ibrahim, akwai Zabura, sannan aka zo aka yi at-taura na banu Isra'ila kenan, shine at-taura. To yanzu shi kuma zuwansa an ba shi Linjila, al-injil, shi ne suke ce masa Bible a yanzu ko al-injil, shi ne littafin da aka ba shi. To a cike ce mubashiran bi rasulin ya ati min ba'di ismuhu Ahmad. Yace shi kuma zai tafi, akwai wanda zai zo bayan shi, akwai wanda zai zo bayan shi, sunansa Ahmad, sunansa Ahmad. Idan aka ce Ahmad, wato sunan Annabi Muhammad a sama kenan, an fi sanin shi da Ahmad a sama. An san shi da suna guda huɗu: Ahmad, Hamid, Mahmud ko Muhammad. Ahmad, Muhammad, Hamid, Mahmud. Ko ina ko sunan da aka fi sanin sa. To saboda haka sai ya gaya masa sunan da mala'iku Suke kiran shi a sama. Ka gani? Bayan aiko shi kuma an fi saninsa da suna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai zama shi ne sunan da mu muka sani, da shi muke zikiri, da muke komai. To yace zai zo a bayana. Haka yake a cikin Taura. Allah maɗaukaki yana gaya mana a cikin Alkur'ani, a cikin Suratul Araf, inda wannan magana ta fito. Allah yana cewa alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Ka gani? An riga an faɗi sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin Attaura, suna da shi a cikin Attaura. In ka buɗe littafin Attaura, ya Attaura ya albishir da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haka aiki a cikin littafin Injila. Har yau masana Bible suna buɗe Bible suna gaya ma Kiristoci kuskuren da suke yi na wajen fahimtar abin da ake nufi da Muhammad, sai su ce ai ba shi ba ne. Kuma har yau ana nuna musu a cikin ayoyi, kama ka sai da shari'a ta Allah ce, sai wanda Allah ya shirya da shi. To saboda haka zuwan shi ba ɓoye ba ne. A cikin Attaura akwai labarin shi, a cikin Linjila akwai labarin shi. Haka sahabban shi, sahabatu Rasulullah, Allah ya ƙara musu daraja, su ma Allah ba da labarinsu. Allah ya ce Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar as-sujud dhalika mathaluhum ايش fi at-taurati ko wa mathaluhum fi al-injili kazar'in akhraja shat'ahu ko har zuwa ƙarshen aya. Kaga ashe sahabbai ma an faɗe su a cikin Linjila, an faɗe su a cikin Taura. Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Anan mutum Allah ya ce bai taɓa yin waɗansu mutane irin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sahabbai babu irinsu. An ka cire annabawa, to ba waɗansu mutane na kusa da Allah irin sahabbai. Jama'a, sahabbai manyan mutane ne. Allah ka ƙara mana son sahabbai. Ina son sahabbai. Allah ka ƙara mana son sahabbai. Asara ta kai asara ga wanda baya son sahabbai. Sai ya zagi sahabi zai ji daɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya zagi sahabi zai ji daɗi, saboda tsabar asararre ne shi, saboda tsabar Allah kwashe masa albarka, sai ya zagi sahabi zai ji daɗi. Mumini yana jin da ka zagi sahabi gara ka zagi baban shi. Wallahi gara ka zagi baban shi. Mutum dan ka mahaifinka a shar ya fi maka sauƙi a kan ya zagi sahabi, sahabatu Rasulullah. Saboda haka Allah ya ce bai taɓa yin halittar waɗansu mutane irin sahabbai ba, ba sama da su sai dai ƙasa. Allah ya ƙara musu daraja. Yace falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Lokacin da ya ce musu ga annabin da zai zo bayana, kuma sai gashi ya zo, to amma sai suka ce wai ai tsafi ne, ai ba shi ba ne, ba gaskiya ba ne. Ya haka zaka dinga jin suna iri-iri na dai a nuna mutane dai ba shi ba ne, ba shi ba ne. Kuma abin da zai baka sha'awa shine duk yadda ake nuna mutane cewa annabi ba shi ba ne a cikin Injila din ko a Taura, sai ƙara musulunta ake, ba raguwa ake ba. Ko ba ku lura ba? Eh, kullum za a ce maka ba shi ba ne, za a ce ba shi ba ne.
Amma masu musulunta karuwa suke yi, saboda addinin na Allah ne. Ga bayani a gaba, Allah zai gaya mana. Na'am.
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am. Allah ya ce man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam. Yace wani mutum ne wanda ya fi cutar kanshi? Ana so a gane wanda ya fi kowa cutar kanshi. Yace babu wanda ya fi kowa cutar kanshi sama da mutumin da ana kiran shi zuwa ga musulunci. Gashi Annabi Isa ya ba da bayani cewa Annabi sallallahu alaihi zai zo bayan shi, amma sai ya zo ya kare, ya ce a'a ba shi ba ne, a'a ba gaskiya ba ne, ba kaza kaza ba. Allah ya ce to babu wanda ya kai wannan cutar kanshi, domin ran da zai gane ya yi kuskure to it's too late to cry, ya riga ya makara. Idan mutum ya zo mutuwa, Allah ya ce duk wanda ya karyata wannan aya, Annabi Isa alaihi salam ya ce ga manzon Allah Muhammad yana nan zuwa bayan shi, shi kuma ya dinga yawo yana ba shi ba ne, to sai ya zo mutuwa tukuna zai gane gaskiya. Shi sa duk wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi ya ba shi ne Annabi Isa ya faɗa ba, mala'ika baya ɗaukar ran shi sai ya gane cewa ya ɓata, sai ya gane ya ɓata tun kafin a zaririn shi, don dai kawai ba dan a dawo ne, ba daban a dawo ne. Amma da duk mutumin da ya ƙaryata zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sannan za a zaririn shi, to wallahi da ya dawo, da ya musulunta, amma an riga an makara. Malamai suka ce abubuwa guda huɗu su da suke kafirai suke jayayya a kansu. In za a karanta Ƙur'ani daga Waƙara zuwa Nasi, kafiri ba zai maka jayayya ba sai ka faɗi ka taɓa abu guda huɗu. Na ɗaya shi ne ka ce Allah ɗaya ne, to za ka ga hankali ya tashi. Da inda ka ce Allah ɗaya ne, to duk wanda yake kafiri ne zai ja da kai, zai ce ba ɗaya ba ne. Na biyu, duk wanda ka ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne bayan Annabi Isa alaihi salam, to kafiri ba zai iya shiru ba, ba zai iya shiru ba, sai ne mai kare ka. Na uku shine tashin alkiyama. Idan ka ce da kafiri za a tashin alkiyama, zai ce maka waye zai gano, bai yadda ba. Na huɗu shine ka ce Ƙur'ani littafin Allah ne, kafiri ba zai shiru ba. Kafiri yana jin haushin Alƙur'ani, shi yasa suke wulaƙanta Alƙur'ani, su kama shi su yayyaga shi, su tattaka, su jefar, duk tsabar bakin ciki ne, ya rasa da zai da shi ne. Kuma ya taka kofi ɗaya, kafin ya taka gama taka kofi ɗaya an buga 10, ba shi kenan ba, ya yaga guda ɗaya an buga guda 10. To ya kaga da bakin ciki zai mutu ai, da bakin ciki zai mutu. Ina jin haushin Alkurani ba kaɗan ba, amma babu yanda zai yi, ba yanda zai yi. Da haka wannan abubuwa guda huɗu suna tada wa kafirai hankali. Allah yana cewa wallahu la yahdil qawmaz zalimin. Allah ba ya shiryar da mutanen da suka cuci kansu. Wanda Allah ke shiryewa shine wanda yake neman shirya. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. In ka tashi kana neman gaskiya, to shine Allah sai baka gaskiyar, ya nuna maka hanyar da za gani gaskiyar. Amma idan mutum ya tashi shi so yake danne gaskiya ne, to sai a bar shi ya ta wahala. Allah yana cewa innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi. Kafirai suna kashe maƙudan kuɗi don su ga ba a yi musulunci ba, Don su ga ba a yi musulunci ba. Suna tara maƙudan kuɗi a duniya, suna kashe maƙudan kuɗi akan kada a yi musulunci, a dai bar musuluncin nan dai. Akwai masu bi suna ɗiban almajirai mabarata, suna mai da su kiristoci, biya musu makaranta, su yi musu wane ne, duk dai don kada a yi musulunci. Allah shi haka za su yi ta yi wahalar banza, haka za su yi ta yi, duk hankalinsu ya tashi. Duk wani kawai za ka je ka samu an shiga ana ga mutane kada su yi musulunci. Mun fita da awa muna ganin irin wannan abuwa da yawa. Sai da shi musulmi ne, amma yanzu ya bari, an zo an ba shi atamba, ko an ba shi riga, ko an masa gyara masa gidan shi, ko wani abu. Allah ya ce haka za su yi ta yi, za su yi ta kashe kuɗi don su gare kawai kada a yi musulunci. Duk duniya akan wannan take tafiya, ba ga turawan ba, ba ga yan Afirkan ba, duk haka suke tafiya akan su kashe kuɗi kadda a yi musulunci. Allah ya ce wahalar banza kenan. Ya ce fasayun fi ha, za su yi ta kashewa ɗin, thumma takuna alaihim hasratan, sai ya zama musu asara kuma. Idan sun dulmiyar da mutum 10, sai a samu mutum 1000 kuma sun musulunta. Yau ku je ka ga Amerika da England, ba inda musulunci saurin haɓaka irin wannan guraren guda biyu. Musulunci na saurin haɓaka a Ingila da Amerika. Allah ya ce thumma yughlabun, kuma za a ci nasara a kansu, ba za a ci nasara ba. Ba a iya durƙusar da musulunci. Me yasa? Gashi Allah maɗaukaki ya faɗa a gaba.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Mun gani Allah ya ce yuriduna li yurfi'u nurallahi da me bi afwahihim, suna so ne su dusasar da hasken Allah, hasken addinin Allah, a kasa ganin darajar musulunci, a nuna musulunci addini na kaskanci, addini ne na mabarata. Dama gashi mu yan arewa mun ƙara taimakawa musulunci na bara da shi ake nuna mu ai. In yaro dan kirista ce da shiga musulunci ce da gashi nan ka je ka kama bara, ka je ka kama bara. To kuma yana hana su musulunta? Ba ya hana su ai. Jama'a, musulunci addinin Allah ne, ba wanda ya sai ya ja da shi. Shi sai ce suna son su dusasar da harshen da hasken addinin Allah da bakinsu da bakunansu. Wallahu mutimmu nurihi, Allah kuma sai ya tabbatar da addininsa walau karihal kafirun, ko da kafiran duniya ba sa so, ko da kafiran duniya ba sa so, Allah sai ya tabbatar da addininsa a bayan ƙasa. Jama'a, addini ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce addinin nan zai kai duk inda rana ta haska a duniya, addininsa ya kai, sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah zai ga yadda duniya take a yau, to da ya tabbatar da abin ya faru. Lokacin da manzo Allah sama ba duniya, ai musulunci iya jaziratul arab ne, sai dan gefe gefen Afirka nan. Amma kaga yanzu musulunci, ba addinin da yake saurin haɓaka irin musulunci, babu. Musulunci na haɓaka sosai saboda Allah ne ke haɓaka shi. An damu ne masu ɗaukaka musulunci, ai da musulunci ya kaskanta, ai ba ma kashe masa kuɗi, ba ma tinƙaho da shi, ba ma gadara da shi. Amma wanda suke so su dusasar da shi, su a shirye suke su kashe kuɗi kowane iri ne, amma kuma ƙarshenta asara za su yi.
Huwa allazi arsala rasulahu bil huda, shine wanda ya aiko manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shari'a, wato da addinin musulunci, da shari'a. Alqur'ani shine mai shiryar da mutane, hudan linnas, da qur'ani mai shiryar da mutane, wa dinil haqqi, da musulunci, addinin gaskiya, walau karihal mushrikun, ko da mushrikai ba sa so. Kaga a can sai aka ce ko da kafiran duniya ba sa so. Idan aka ce kafirai, wannan suna ne na duk wanda yake ba musulmi ba, sunansa kafiri. Idan an ce mushriki, an keɓance masu bautar gumaka kenan. Ana ga mutane ko da mutane Makka ba sa so, sun kori manzon Allah daga Makka, ya hijira ya koma Madina don kada ya yaɗa musulunci, tun yana shi kaɗai suke yaƙansa. Allah ya ce addinin sai ya zauna, sai ya tabbata, ko da mutanen Makka ba sa so, kai ko da kafiran duniya ne ma gaba ɗaya ba sa so, sai musulunci ya tabbata. Gashi musulunci ya tabbata, Allah samu ci amfaninsa.
Amin.
Allah ya samu zama musulman kirki. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.